Arziki akwai inda ai in dai baka da kuɗi, duk nagartarka ba su son ka. Ok, wanda idan suna neman aure ne, in dai baka da kuɗi, duk nagartarka ba za su so ka ba.
To wannan ai kukan larurar ku ce ta mata. Daman ina za a ce mace tana da kuɗi? Ai daman asalin ki baki da kuɗi. Yarinya budurwa ina za ta samu kuɗi? Kuɗin babanki ba kuɗin ki ba ne, kuɗin magada ne. Da haka rashin hankali ne namiji ya zo neman aure wai ya ce wai sai yarinya mai kuɗi yake nema. In ka ce sai yar mai kuɗi, a yanzu masu kuɗin sun waye, kuɗinsu daban, yarsu da za su baka kuma daban. Dan wani ya gaya wa wani da ya zo neman yarsa, ya ce to kakka ga ina da arziki fa, kuɗina daban kuma yata daban. Ya ce kuma wallahi ba zan baka kuɗina ba, ka je ka ci gaba da ciyarwa da shayarwa da ɗaukar nauyi. Za ka iya ciyarwa? Ya ce eh. Za ka iya shayarwa? Eh. Kana da gidan da za ka ajiye ta? Eh. Lafiya da asibiti za ka iya? Eh. Kuɗin makaranta za ka iya? Eh. Larurar yara za ka iya in ka samu haihuwa? Eh. To zan baka ɗiya, amma matuƙar ka ce saboda ina da kuɗi za ka auri ɗiyata ka zo ka zama mun jangabo, ya ce ba zan baka ba. Ku daina yi maza. Manzo Allah ya gaya mana ɗabi'ar mutane ne idan sun zo auren mata suna neman mai kuɗi mai dukiya, amma cewa farfar bai za ta dini karibata da mai addini tarbat yau da haka. Maza ku zaɓi mace mai addini, ku zaɓi mace mai addini. Wallahi mace mai addini ta fi kowace mace daɗin zama. Ku tambayi mazan da suka auri mata masu addini irin aljannar duniyar da suke samu a gidansu. Mace mai addini ita ce za ta yi maka haƙuri da rashinka. Mace mai addini ita ce ko ka ɓata mata za ta yi kuka ta zo ta baka haƙuri, saboda tana tuno rahamar Allah da za ta samu in ta yi biyayyar aure. Mace mai addini ita ce ba za ta sa ido akan rigar da kake sa ba. Mace mai addini ita ce ba ta damu da kwabanka ba, addini shine ya dame ta. Mace mai addini ita ce za ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya. Mace mai addini ita ce za ta bi iyayenka. Mace mai addini ita ce za ta yi maka ladabi. Mace mai addini ita ce za ta ji kunyarka. Mace mai addini ita ce za ta riƙe maka amanar aure, ba za ta je tana neman maza a waje ba. Yau maza kuna da wani dalilin da za ku hana matanku neman maza ne in sun ga dama? Wallahi baka duk masifar ku, ko citta ne kai ko yaji ne kai, baka saka hana mace neman maza ba in tana so. Za ta je ta yi ba za ka gane ba. Ka fita ta fita. In an rena maka wayo a gidanka akan shimfiɗar ka ma za a lalata da matarka, a sallami yara su tafi makaranta, a zo a yi abin da za a yi kuma ba za ka gane ba. Da haka tsoron Allah shi ke riƙe mace. Duk wanda ya je auro mace ba mai tsoron Allah ba, to ya shirya yaudara da zai gamu da shi a rayuwarsa ta aure. Da haka kuma iyaye ku gina 'ya'yanku akan addini. Allah ganar da mu.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina buƙatar addu'a Allah ya sasanta ni da mijina, Allah ya huci zuciyar shi.
To ina jin yau da za ta fito lakcin nan sun yi baran-baran kenan. To Allah daidaita ku, amma ba ke da dukkan ku gaba ɗaya Allah haɗa ku da mazajen ku. Mara kirki a cikin su Allah shiryar da shi, mai kirkin kuma Allah ya ɗora ku akan su. Eh, Allah ya sa sai abin da kika faɗa za a yi a gidan nan na alheri, amma wanda ba su yi aure ba kuma Allah ya ba su mazan ƙwarai. Wata ta ce malam kamun addu'a Allah ya bani miji mai laushi kamar fulawa, yadda zan tukurkuce shi yadda na ga dama. Na ce amin, Allah baki nasara baiwa Allah. Kuma ai mazan suna tukurkusa ku, wanda ku samu fulawar ku ta yi. Allah ya saka. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, amin ya rab. Wannan ta ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin matar da take sa 'ya'yanta su zagi makwabtanta? Ga rashin kunya. Ta ce malam wallahi makwabtanta, mu makwabtanta ba ma jin daɗin zama da ita. Ga ɗaukan maganar cikin gida tana fitar da shi waje. Mijinta ma bata ƙyale shi ba, har gorin aure take wa wata don ta daɗe bata yi aure ba. Wallahi malam ba ma san yadda take yi, a yi mana nasiha ko za su gyara. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Alamu yana nuna wannan wata yarinya ne take kuka da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ce take da hali mara kyau. Daman na gaya muku ɗazu. Wata ta yi tambaya ta ce a mata addu'a ba ta jin daɗi da zaman da take da mahaifiyarta. Wannan mahaifiya ta ke halinta bai da kyau, ɗabi'arta bai da kyau, amma karki faɗa da ita, karki ci mutuncinta, karki zage ta, ki dai mata addu'a Allah shirye da ita.
A samu manyan 'ya'yanta masu wayewa da basira su rinƙa yi mata nasiha. Ke ma in kin samu dama, tana zagin ki kina mata nasiha, ku rinƙa yi mata nasiha, ku rinƙa yi mata addu'a, ku rinƙa sadaka, Allah shiryar da mahaifiyarku. Dan gaskiya gaskiya in wannan abin da kika faɗa shine halin mahaifiyarki, to akwai matsala fa. In dai ta mutu akan wannan ɗabi'ar, to alamu ne na gaskiya mummunar mutuwa ce, hali ne mara kyau. Ya za ki zo ki sa ana zagin ‘ya'yanki su zagi maƙota? Ya za ki zo kina da irin waɗannan ɗabi'u marasa kyau kina matsayin uwa? Shi yasa ɗazu na gaya muku, ku ɗin nan mata a cikin ku akwai marasa kirki wallahi. Wasu ɗabi'arsu ba kyau. In ‘ya'yanki ba su miki shaida ba, mijinki zai miki shaida? Idan ‘ya'yanki ba su miki shaida ba, maƙotanki za su miki shaida? Idan ‘ya'yanki ba su miki shaida ba, ƙawayenki za su miki shaida? To yaya mace za ta rinƙa rayuwa da irin mugun wannan mu'amala? Haka wani ya zo min fatawa ya ce mahaifiyarsa ita ce gidan boka, ita ce zagin ubansu, a gabansu ya ce take zagin mahaifinsu, ga bala'in bin boka. Ta ce, ya ce malam Allah ya rufa mana asiri, mu ta turo mata kuɗi, amma kuɗinta gaba ɗaya gun malaman boka ya take bi. Ya ce malam mun ya neman fatawa ne, za mu daina mu tura mata kuɗin nan, saboda in mun kai mata ma bokaye suke cinye kuɗin. Na ce ku ɗan ɗage mata kan batir na wata 3 haka, ku gani ko za ta tuba da bin bokaye. In ta tuba shikenan sai ku dawa, in bata tuba kuma ku daina tura mata kuɗin, ku rinka tura mata kayan abinci, sutura, kayan sallah, kayan sakawa, siga, madara, man gyaɗa, kayan amfani, tunda kuɗin gidan bokaye take bi. Ki tuba, Allah ya sa ki gane. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina so a yi min bayani ko kuma nasiha akan neman taimakon Ubangiji ta hanyar istikhara. Ta ce idan kana addu'a ko da yaushe kuma duk cikin samarinka da samarin da suke neman ka, wanda ya fi riƙe wuta kuma shi ne ba ta so a ciki sosai.
Me ya riƙe wuta?
Amma wanda ya fi nacewa ya nuna aurenta yake so, shi kuma shi ne ba ta so.
Wannan yaren ku ne na samari matasa. Riƙe wuta? Ni ai na ɗauka yaƙi yake da bindiga.
Ta ce wai zai
Ma'ana shi ne ba ta son sa.
Ta ce wai zai yi shi ne zaɓin Allah a ciki.
A'a, kun ga duk wacce za ta yi aure, ‘yan mata da ku nake wannan karatun, kuna ji na? Duk wacce za ta yi aure ta tsaya ta darje, ta samu wanda take son sa yake son ta. Idan mutum uku huɗu sun zo duk ba kya son su, kuma kin yi addu'a kika ga duk ba kya son su, to babu alheri a cikin su. Nacinsa ba shi ke nuna shi ne mai alheri ba. Riƙe wutansa da zuwansa akai-akai da hidimarsa ba shi ke nuna shi ne mai alheri ba. Kar ki ƙaryata istikhararki, ba dai kin yi addu'a ba, duka kika ji ba kya so, to sai ki ce Allah ka kawo min wani ba su ba. In iyaye sun dame ki, ki ce a ɗan saurara min ina addu'a tukunna. Wanda kika fi ƙin, fara sallamansa, fara sallamansa, ki san dabarar da zaki ki sallame shi, saboda kar ma ki ci kuɗinsa kuma baki aure shi ba. Ban sani ko kuna fahimta na. Wallahi ina tausaya wa duk yarinyar budurwar da ta kuskura ta auri wanda ba ta so, labarin bai da daɗi. Wallahi in na yi muku bayanin matsalolin aure a nan daga nan har magariba, wallahi akan matan da suka auri wanda ba sa so, labarin bai da daɗi. Kuma ina jan hankalin ku iyaye mata, abin duniya ya daina rufe muku ido kuna yi wa 'ya'yanku auren dole. Na yadda in yarinya ta zo da mutumin banza, kar a batta ta aure shi. Duk wacce ta zo da mutumin banza, kar a batta ta aure shi. Ku iyayen ku sallame shi, ita ma ku sa ta sallame shi. Amma in ta zo da mutumin kirki kuma, ko da bayi da shi, ku taimaka mata ta aure shi. Ku daina gina soyayyar 'ya'yanku akan abin duniya, mai wane ya mallaka, mai wane ya mallaka, waye zai riƙe muku 'ya'yanku ko bayan kun mutu. To yau Allah ya jarrabe mu, iyayen ma neman kai suke da 'ya'yan. Wai yau wai ki ga uwa wai Allah Allah wai duk wanda ya zo ma a bayar da ita kawai. Uba ne fa zai ce Ki fitar da saurayi don ubanki. Haka fa uba wai zai ce wa yarsa don ubanki. Wata taka cewa wai don ubanta ya ce, ta ce ai baba kai ne uban. Mutum ya rinka zagin yarsa haka, wai daga nan zuwa sati 2 ko ki fidda manemi ko kuma wallahi zan aurar da ki ga duk wanda na ga dama. To shi mijin nan ya lambella ne a titi za a ɗauke shi? Yankan rake ne da za a je a miƙa kuɗi a saya? Yaya za ku zo ku matsanta wa yaya ba su samu waɗanda suke so wanda hankalinsu ya kwanta ba? Sai dai idan an ga yarinya tana da kwaɗayin duniya ne, mai burace-burace ne, sai a mata nasiha. Amma ku rinka tukuikuya yara kuna cusa su gidan da ba sa jin daɗi. Wallahi duk namijin da ya auri matar da ba ta son sa, babu shi ba jin daɗi da ita. Kana kallanta, billahi azim, wallahi sai dai kai bakin ciki ya ishe ka. Kuma ku je ku tambayi waɗanda suka auri matan da ba sa son su, ku ji wulakancin da suke shi a cikin gida. Mace wata face mun ce wallahi malam mijina kamar jaki nake ganin sa. Tace jaki kuma? Tace wallahi, tace ba na son sa wallahi, me ƙaunar sa ma ba na son sa. Amma an hana ta aure dole. Kai yanzu sai ka je ka auri wannan? Wai wani wai a taimaka min da addu'a in auri wanci, aka ce Allah sa ci alheri, ya ce aya ita tafi alheri ai. Namiji in ya jarabta akan mace. Da haka ni dai ina da issue akan wannan matsalar ta harkar hada aure babu soyayya a tsakani. Kai namiji ka je ka nemi wacce take son ka kake son ta, ku yi auren ku. Ke ma mace a barki ki samu wanda yake son ki kike son ki, ku yi auren su. Idan ba a samu ba a yi haƙuri a jira. Ku daina neman kai da 'ya'yanku. Wallahi tallahi ni zaman ki ya ishe ni a gidan nan, duk ma wanda Allah ya kawo mu da Allah wance ki auren nan mu huta. Za a zo a yi auren da ba za ku huta ba. Za a zo a yi auren da ba za ku huta ba. Za ta mutu ne ba ta yi aure ba tana budurwa? Ko shekara nawa ne Allah zai kawo mata yi. Ba goyon baya muke aje yarinya ba ta yi aure ba, amma kuma kar a je a kai ta gidan da ba ta so, don wallahi ba za ta yi masa biyayyan da za ta samu aljanna ba. Kuma shi ma da shi da ya ji daɗi da matar sunna, ya yi zaman sunna rayuwa mai daɗi da mata, babu shi ba ita. Ku ji da kyau, don akwai jarababbu makalallu masu makale wa mata. Yarinya ba ta son ka maye, ka je ka makale mata, ta je tana gana maka azaba.
Allah ya saka da alkhairi. Allah mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam muna godiya da wannan faɗakarwa da kai mana. Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ta ce malam ni addu'a nake buƙata a yi wa mahaifina, ya rasu ba mu more shi ba, amma mun yafe masa. Muna fata mu ma yaranmu za su more mu kuma su yi mana amfani kuma su amfani al'umma. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ji kan mahaifinki, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kan namu mahaifan gaba ɗaya. Amma wannan tambaya akwai gyara. Ba yanda za a yi uban da ya haife ki har kika zo yau kika iya rubuta takarda ki ce wai baki more shi ba, kin ma rena mana hankali ne wallahi. Baki more shi ba, magana ce ta abun duniya. An ce miki abun duniya shine moran mahaifi? Kaddara yana da shi bai baku ba, ya ba wa wasu. Tunda ya haife ki, ai shi ya cikin ki, ai aka haife ki. Kina cikin ciki lokacin da baki da wannan zazzakan bakin. Ai kin ci moriyarsa. Haba hajiya, wannan wace irin magana ce wannan? Kar ki sake faɗan wannan. Kun more shi, ku ce dai ba ku kwakwale shi ba akan abin duniya. Ba komai, yanzu ba gashi ya riga ya tafi ba, ki ta masa addu'a. Amma wallahi ai tunda dai ya haife ki ka zo duniya, ko bai taba baki ko kobo ba, ko bai taba kai ki makaranta ba, ko bai komai ba, an more shi. Yawwa.
Allah saka da alkhairi. Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam muna maka barka da zuwa. Malam tambaya ta ita ce dan Allah menene hukuncin matar da mijinta zai ce ta sanya gele ta fita da shi? Na farko kenan. Akwai tambaya ne. Tambaya ta biyu ta ce malam don Allah menene hukuncin macen da namiji zai tare ta a hanya? Iyaka abin da ta rubuta kenan, ba san ko.
To shi namiji da ke gani ana masa da'a ne in ya faɗi abin da Allah yake so, abin da annabi yake so, kuma ya dace da shari'a. Da ke da shi a gida ya halatta ya sa ki sa gyale. Da ke da shi a gida ya halatta ya ce ki cire ɗan kwali, ki cire hijabi, ki cire riga ma. In tsirara miji yake so ya ga matarsa shi da ita, wannan halal ne, wannan tsiraicin ba na haram ba ne. Duk abin da mijinki yake so ki masa na sha'awa ya ji daɗi don kar ya je waje ya sha'awar wata, ki je ki masa.
Ba laifi ba ne, amma in za ku fita, ai ba shi kaɗai ne yake ganin ki ba. Bai da hakki akan suturar da za ki sa za ki fita ya sa suturar da Allah zai fushi da ke. Bai da kishi ne ya ce ki sa gyale, kirjinki a bayyane, ki sa gyale kaza ɗinki a bayyane ana ganin ki? Bai da kishi wannan mijin naki? Bai da kishi? Yanzu zai ji daɗi idan kika sa gyale wani ya zo yana miki fito, yana kiranki? Ki ce, "Mai gida, na gode, Allah ya saka da alkhairi, na san ƙaunata kake yi, Allah ya maka albarka, amma hijabi zan sa saboda ina kishin ka, bana so wani ya ga ado na ba kai ba." Sannan kuma ki ce da shi Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dalika adna an yu'rafna fala yuzain." Miji ba shi da hakki da zai sa mace ta cire hijabi ta fita ba hijabi, bai da hakki kuma ba a mai da'a. Amma kar a yi faɗa da shi, a cikin hikima, a cikin hikima a gaya masa gaskiya, zai gane in an yi masa da lafazi mai kyau. Wata ta kira ni a waya, a kudu take, ta ce, "Malam, wallahi tallahi mijina kullum in za mu fita sai ya ce in rinka sa hijabu gayu." Na ce, "Hijabu gayu? Me hijabu gayu?" Wanda wajen wannan hijabu gayu? Ina irin ɗan hijabin nan da ake sawa ɗan kirit iya rabin ƙirji haka? Me? Baby kiya? Baby hijab. To, kun ji wani karatun. To, ita kuma ta ce a can kudu ne wai hijabu gayu. Hijabi ne aka ɗauko, mana rabi hijabi rabi gayu. Yace ta ce shi yake siyo min ya ce in sa. Na ce a'a, ki gaya masa kina so ki sa hijabin da Allah ya ce a saka, wanda annabi Muhammad ya ce a saka, irin na Nana Aisha da Nana Fatima. In ya tambaye ki wani iri ne, ki ce sai ya ja ƙasa, sai ya je ƙasa. Bululum burrum burrum burrum. Wannan shine hijabi na sunna. Namiji mai kishi, kai koyi da Umar mana. Umar ibn Khattab fa, wata tarifa, abun dariya da abun ban abun ake cewa Umar namijin kuda in ya gani a gidansa sai ya kore shi. Kuda namiji, kuda namiji sai ya kore shi. Yaya namiji da kansa yau zai zo ya ce wai matarsa ta fita ba hijabi? Ba yi da wannan hakkin. Amma ku bi a hankali da su, wani kyanki yake gani yana so ba shi kaɗai zai ga kyanki ba, abokanansa ma su ga kyanki. Irin wannan tambayar malam, ni na san akwai mata masu tsoron Allah da suke fama da wannan. Akwai wata da ta mana tambaya a cikin tambayoyinmu da amsoshi, ta mana, ta ce, "Malam, ni damuwa ta da mijina, sai ya je ya gayyato abokanansa, kuma abokanan nan nasa akwai marasa mutunci a cikinsu, akwai masu nema na ma ban taɓa gaya masa ba. Wai sai ya sa su zo su haɗu a falo." Ta ce sai ya ce wai in zo in raba musu ruwa da shayi, ni zan zo da ƙunshi a hannuna ina zuba musu ruwa a shayi, suna ina ruwan sha in raba musu, in zo in yi sabin ɗin abinci, sai ya ce a kawo abinci, zo ki mana sabis. Ta tara abinci a falo, ita za ta rinka bi tana bawa mazajen abinci. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Ta ce su ta kallo na. Na'am, in ta saka hijabi ta lulluɓe jikinta ba laifi, amma ka zama mai kishi, ka sa matarka ta je ta dawo tana zirga-zirga a gaban abokananka. Alade ne kai da yus ne, baka da kishi kai? Yace ta ce to ba ma wannan shine damuwar ba, wai malam na sako hijabi? Ke ya ni gunki da wani hijabi burum burum burum, dalla ki cire, ki dan sa yan ƙananan kayan ki, kayan arziki da za a ganki a ci a ga ki mata kirki ce ki. Ta ce yanzu mai gida haka zan je gaban abokananka ba da hijabi? Yace suke ta ce suke ta tafka rikici, yana faɗa tana faɗa a ɗaki, shi so yake sai ta fito ta caɓa kwalliya ta fidda ƙirjinta ta yi kaza, tana yi wa abokanansa sabis. Na ce kakki masa da'a akan wannan, saka hijabin ki ki fita. Wato akwai mazajen da wallahi malam sai ka kasa gane su malam, illar boko ba addini kenan. Boko mutum yayi boko ba addini abun illa. Baya zama wajen malaman addini, baya jin aya, baya jin hadisi. Kuskure ne, amma ku yi a hankali, ku yi da basira da hikima. Bai gane ba ne har Allah ya ganar da shi, Allah ya ganar da mu. Ku yi haƙuri, muna da ɗan uzuri, ana ta jiran mu a wani wurin yanzu haka za mu tafi insha Allah.
Eh, wanda ake tsare ta, wannan 'yan mata da ake tsare su, karki yadda wani ya tsare ki a titi. Duk wanda ya tsare ki a titi, kin fi ƙarfin a tsaye da ke a bakin titi wallahi. Da ne ake kiran mata da a da, amma yanzu a je ƙofar gidanku a yi sallama. Idan ya yadda yana son ki, ya tura iyayensa a yi miki, a yi magana wa iyayenki. Amma magana a tsaye da ke a titi, wallahi ba kima. Bari in gaya miki, duk yarinya da ta bari ana tsaye da ita a titi, to tana zubar da darajarta ne. Wani da ya zo wucewa zai ce, a yanzu wance kuma a titi ake tsare ta, bara a zo ba. Duk mutumin kirki ba zai zo gidanku ba. Kuma mu ba al'adar mu ba ne, ba tarbiyyar mu ba ne. Kana so na saboda Allah, je ka yi magana wa ubana. Kana so na saboda Allah, tura babanka ya magana wa babana. Kana so na saboda Allah, tura abokananka su yi magana wa babana. Amma magana ka tsaye da ni a titi bata taso ba, ko a kasuwa, ba daidai ba ne. Wasu ma saboda lalacewa a cikin ku mata, Allah shiryar da ku, wai a Facebook ake soyayya. A Facebook, a WhatsApp, ta sa hotonta a DP, ya biyo ta, zakara maye, a haka yake binta. Wai wata wai sun gama soyayya su, bata taba ganin sa ba, bai taba ganin ta ba, wai a Facebook sai ta tura hotonta tana dariya, a nan ta cire dan kwali ta ɗauka ta tura masa. Baka da lissafi, wataƙila zuwa ta yi ta je ba ita ba ne. Akwai ba wanda ta yi ta tura hoton ƙawarta, aka gama soyayyar, aka yi komai, aka ba da kuɗin sadaki da komai, bai ganta ba, bata gan shi ba. Sai ranar ɗaurin aure da ta fito sai ya ga ba ita ba ne. Ta ce wallahi ni ne, ya ce wallahi ba ke ba ne. Auren Facebook, auren Facebook. Wallahi wata ta kira, wallahi malam yana wata ƙasa, ni ma ina wata ƙasa, kuma bai zai mu haɗu ba. Na ce ba da gaske yake yi ba. Duk wanda zai neme ki da aure ya buga jirgi ya zo ya samu ubanki da iyayenki ya ganki, ki ganshi. Kika sani ko a gurguce yake baki sani ba. Yana ta nuna miki hoto iya nan kawai, wataƙila babu kafan fa gaba ɗaya. Kina shirme. Ga wani ma an turo shi, gashi nan ya taho tun ɗazu. To Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara. Baba addini kenan.